Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ko a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Manufa wallafar Minat Duma. Aljanin ya ci gaba da cewa ina fata idan na baku labarin nan za ku fahimci irin cutar da Latifa ta yi min. Sannan ni ban zauna cikin jikinta ba, sai da na tabbatar na bata sadaki ta ci. Shekara 2 da ta wuce, ɗalibai ne cikin motar, wasu na karatu, wasu kuma sanye suke da earpiece suna shan kiɗa. Musamman Latifa da tunda suka ɗauki hanyar ƙauyen nan take kallon hanya ga kiɗa tana sha. Wasu aka fara saukewa a wani ƙauye da ke saman hanya don kowa akwai inda aka tura shi. Su Latifa da ƙawarta ne kaɗai suka rage domin su ƙauyen Tsamiyar Baushe za a kai su. Gudu motar ke tsalawa a saman kwazazzabai domin wurin ko titi babu, dole ne ka bi ta cikin ramuka ka wuce. Wata jibgegiyar hawainiya ce ta hango Latifa da ke shan kiɗa tana girgiza kai alamar tana tsaka da nishaɗi. Rikiɗewa hawainiyar ta yi ta koma ƙaton filfilo ta bi bayan motar. Sharifa ce ta kai wa Latifa bugu ta gefen hannu ta ce, to uwar shan kiɗa mun iso. Earpiece ɗin kunnenta ta zare tare da bin ƙauyen da kallo tana turo baki. Gaskiya an cuce mu, a rasa ƙauyen da za a kawo mu tifi sai wannan ƙauyen wanda daga gani ko nefa ba su da ita. Kai mu kan mun taka rashin sa'a wallahi. Latifa ta faɗa tana zumburo baki. Hajiya ku nake jira ku fita fa, tafiya zan yi. Bayan sun fito da akwatunan kayan su, nan suka fara tunanin ina za su gano gidan da daɗin Latifa ya kwatanta musu sauka, domin gidan wani aminin sa ne wanda tare suka yi karatun allo. Sannan ku ‘yan mata, wata daddaɗar murya ta dake kunnuwansu. Sharifa ja da baya ta yi tare da dafe kirjinta da ke dukan uku uku sakamakon tozali da ta yi da wannan matashin mai matsanancin kyawu wanda ba ta raba ɗayan biyu, ko dai aljani ne ya biyo su a baya. Amma ina za a samu mutumin ƙauye da irin wannan zallar kyawun tamkar Balarabe. Yanzu daga mota ta sauke ku shine na ga kamar kuna neman wani gida ko? Daga gani gidan Malam Rabe kuke nema, dan kaf ƙauyen nan in dai ka ga baƙi 'yan birni sun zo, to baƙin gidansa ne. Kallon juna suka yi cike da mamaki yanda ya san inda suke nema. Har Sharifa za ta yi magana, Latifa ta yi sauran furta, kamar ka duba zuciyar mu can muke nema, domin kuwa yanzu muka sauka a garin nan, na san gidan mu je in kai ku. Ya karasa maganar tare da sungumar akwatin yayi gaba suna biye da shi. Latifa mun shiga uku, ni fa wannan bawan Allah ban yarda da shi ba, mutum kamar aljani, ta yaya ma aka yi ya san inda za mu je? Latifa kada mu janyo wa kanmu wata musiba daga shigowar mu ƙauyen nan. Dariya ta ce ke fa sakarya ce wallahi. Ni fa kallo ɗaya na yi wa gayan nan, na ji ina ma ya amince min mu afka kogin soyayya. A rikicin Sharifa ta kalle ta ce ku faɗa kogin soyayya fa kika ce, to ya zaki da Latif da aka sa miki rana da shi tun da jimawa? Latifa anya kina da cikakkiyar lafiya kuwa? Ke dai har yau baki waye ba wallahi. Ina nufin fa soyayyar wucin gadi. Da na bar garin nan shikenan, kina tunanin zai sake gani na ne? Ta karasa maganar ta ɗaga wa Sharifa gira ta ce wallahi Latifa ki ji tsoron Allah, kada ki yaudari ɗan mutane bayan kin san akwai wanda zaki aura. Har an saka muku rana. Zuba min ido ki yi kallon yadda zan sha soyayya da wannan kyakkyawan gayan. Kai kyawawan maza na ƙauye wallahi. Ga gidan nan ya faɗa tare da ajiye musu akwatinsa a gaban gidan. Mun gode sosai bawan Allah, Ubangiji ya biya ka. Amin kyakkyawa. Amma ya kamata kafin in tafi in san sunayenku idan babu damuwa. Ni sunana Latifa, abokiyar tafiya ta kuma sunanta Sharifa. Sunaye masu matuƙar daɗi, ya faɗa tare da harɗe hannuwansa ƙirji. Baka faɗa mana naka sunan ba, cewar Latifa. Sunana Zauj. Kallon juna suka yi a karo na biyu, dan hatta Latifa ta ɗan tsorata. Zauj, sunanka mai daɗi, amma ba shine sunanka na asali ba ko? Murmushi yayi tare da jingina da bangon ƙofar gidan. Yace sunana kenan Zauj, amma zaki iya kirana da duk sunan da kika ga ya dace da ni. Sunanka mai daɗi ne. An jima idan babu damuwa ka zo mu yawata a garin ku. Ka san mu baƙi ne, muna so mu ga yanayin ƙauyen ku. An gama kyakkyawa. Kafin ki fito na yi miki alƙawarin a ƙofar gidan nan zaki same ni ina jiran ki. Kai Zauj, akwai ka da abin dariya. Kamar dai wani aljani, ta yaya zaka san na shirya har ka zo ka zauna zaman jira na? Murmushi yayi tare da wucewa bai tanka mata ba. Sharifa ta jima da yin mutuwar tsaye. Dogon numfashi ta sauke tare da shigewa cikin gidan. Tarba suka samu mai kyau daga wurin matar gidan, wadda ta kasance tana da ƴa ƙwaya ɗaya tal da za ta yi sa'ar su Latifa. Bayan sun gama cin abinci sun yi sallar magariba, Zainu diyar gidan tana zaune a cikinsu suna hira. Latifa, ɗazu fa kin tayar min da hankali wallahi. Daga ganin mutum kin kwashe kaf sirrin mu kin faɗa masa. Wai ke kan baki tunanin aljani ne? Ni tsoron nan naki shi ke ɓata min rai wallahi. Kin taɓa ganin aljani yana yawo a cikin bil'adama? Ke kin cika tsoro wallahi, kar ki ɓata min rai. Gayan Nan ya sace zuciyata da yawa. Yanzu haka taswirar fuskarsa zuciyata ke hasko min. Ta ce, "Ki dai ba a sannu, dan ni ban yarda da shi ba wallahi. Ki duba fa ki gani, ko haɗa ido baya yadda mu yi da shi, sai faman kau da fuska yake yi da zaran ya ga ina kallon sa. Ni ko Zainu, a garin nan kin san wani mutum mai suna Zauj?" Shiru Zainu ta yi, dan ita tun tashinta bai taɓa jin wani mutum mai suna Zauj ba a wannan garin. An ce ana sallama da Latifa, in ji Zauj. Suka tsinkayo muryar wani yaro yana faɗa. Zauj kuma? Sharifa ta faɗa gabanta na dukan uku uku. Ka ce ba ta nan, Sharifa ta samu kanta da furtawa. Kai, ka ce gani nan zuwa, Latifa ta faɗa tare da miƙewa. Saurin riko hannunta Sharifa ta yi, don ita har ga Allah ba ta yarda da wannan gai ɗin ba. Latifa, kada ki ja mana musiba, so kike ki fita a sace ki ko ki saka mu shiga uku. Ke ni fa tashi za ku yi mu je mu zagaye ƙauyen nan, har dandali sai mun leƙa. Jiki ya sanyaye suka fice su su ukun. Zaune yake zaman wani ice da aka yanke, yana ganin su yayi saurin miƙewa. Hasken farin watan da ya gauraye sararin samaniya shine ya saka suke ganin komai fayau. Barka da fitowa kyakkyawa, Zauji ya faɗa. Tace barka dai kyakkyawa, yaushe ka iso muna ciki? Ai mun zata ba za ka zo ba. Wane ne in yi miki alƙawarin in saba? San baya daga cikin halayenmu. To yanzu ina za ka kai mu? Mu je dandali mana, gobe kuma idan kin dawo daga inda aka tura ku, sai in zo mu je ganin gari, don gobe kasuwar garin nan ke ci. A zaburai Sharifa ta kalle shi, jin ya ambaci in sun dawo daga wurin aiki. To wa ya faɗa masa abin da ya kawo su garin nan? Anya kuwa wannan ba aljani ba ne? Na ji ka ce idan mun dawo wurin aiki, shin wa ya sanar da kai cewa aiki ne ya kawo mu garin nan? Cewar Sharifa. Murmushi yayi tare da kallon gefen Sharifa, dan har yau ya ki amincewa su haɗa ido da ita. Ai ba sai an faɗa min ba, dan da ganin ku an kawo ku ƙauyen nan ne ku yi koyarwa ta wucin gadi a wannan ƙauyen, saboda mu nan babu malamai masu yawa. Shine sanadin da gwamnati ke kawo malamai da yawa idan an ɗauki lokaci. Kin ga ko kuma ina ganin ku na san aikin koyarwa kuka zo yi a makaranta. Galala Sharifa ta yi tana kallon sa. Kun ga dare na ƙara yi, ku zo mu je mu yi kallon wasan nan tun kafin lokaci ya ƙure mana. Zauj da Latifa su ne a gaba, sai Sharifa da Zainu a baya. Yauwa Zainu, ɗazu muna magana baki sanar da ni amsar tambaya ta ba. Wai game da mutum mai suna Zauj? Gaskiya tunda nake ban taɓa jin wannan sunan ba. Hasali ma shi kansa wannan mutumin da kuke gani yau na fara ganin sa. Amma ina alakanta hakan da rashin fitowa ta, shi yasa ban san gidan da yake ba. Dan gaskiya ni daga makaranta bana zuwa ko ina. Har gara duk ranar kasuwa muna zuwa cin kasuwa. Yanzu kina nufin baki san shi ba duk da kasancewar ki yar cikin garin nan? Kada ki damu da rashin sanin sa da ban yi ba. Kin gani mace ce, za ta iya yiwuwa a can ƙasan unguwar mu yake, kada ki damu. Dan da alamu shi ma a cikin garin nan yake. Suna isa dandali cike yake da samari da 'yan mata, wasu na taɗi wasu kuma na wasanni irin na al'ada. Tun bayan zuwan su dandalin, Zauj da Latifa ke gefe guda suna taɗi. Sannan abin duk ya damu Sharifa, kwata-kwata hankalinta bai kwanta ba, musamman yanzu da ta kasance ita kaɗai. Dan suna zuwa ita ma Zainu saurayinta ya zo suka hau taɗi, ba su bar wurin ba sai da aka tashi daga dandali. Suna dawowa gida kiran Latifa na shigowa wayarta. Lokacin da suka gama waya da Latif har su Sharifa sun yi barci, don haka ita ma kada kai ta yi ta kwanta. A tsakiyar wani mummunan jeji ta tsinci kanta, ga wasu irin manya-manyan macizai a gabanta sun saka ta a tsakiya suna kawo mata sara. Dariya aka yi tare da faɗin ki fita daga hanyata, don kuwa ni ruwa ne, kowa ya shiga hanyata gaba nake yi da shi, idan ba haka ba tabbas zan shayar da ke zallar mamaki. Ki fita daga abin da ba a kasa da ke ba, bana ɗaukar kowane irin raini. Muddin kina so ki rayu cikin salama to ki fita daga sabgar da babu ruwanki. Komai za ki gani ki yi kamar baki gani ba. Wani jibgegen maciji ne mai kawuwa guda uku ya ƙarasa maganar tare da yokanta gadan-gadan. Ihu ta kwalla tare da miƙewa a firgice za ta zura da gudu. Sharifa, lafiyar ki kuwa kike ƙoƙarin kayar da ni? Latifa ta faɗa tana rarrake ta. Miciji, ba ku ga miciji ba? Haba Sharifa, wani irin miciji kuma da sanyin safiyar nan? Ke dai kin yi mafarki ne kawai. Dama yanzu nake ƙoƙarin tayar da ke dan mu je makarantar da aka tura mu. Jiki a sanyaye Sharifa ta yi alwala ta yi sallah. Kalacin ma da ƙyar take tsakurarsa, gabanta na faɗuwa, tana tunanin mafarkinta. To ita kan harkar wa take shiga da har aljanu za su fara kawo mata hari a cikin mafarki? Ke uwar 'yan tunani, tunanin me kike yi ne haka? Bar kawai Latifa, mafarkin da na yi ɗazu nake tunawa. Lallai Sharifa na sara miki. Daga yin mafarki sai ki dage ki yi ta tunani. Ke ni tashin mu je kada rana ta yi. Tare da Zainu suka fito don ita za ta nuna musu inda makarantar take. Sun yi tafiya mai nisa tun suna cikin mutane har suka shiga jeji inda babu gidaje sai yawan bishiyoyi. Kamar an ce Sharifa ta daga kanta sama sai gani ta yi wani katon maciji yayo kanta zai sare ta. Ihu ta fasa tare da zubar da takardun da ke hannunta ta zura da gudu. Kamar daga sama sai ganin Zaut suka yi ya damƙi kan macijin tare da sakar musu murmushi. A ɓangaren Mahir kuwa, rungume Mahir ta yi tana duba idanuwansa da suka koma jawur tamkar an Watsa masa barkono. Kafe ta yayi da ido, ko kiftawa baya yi. Gaban Maryama ne yayi wata irin mummunan faɗuwa, dan tunda take da shi bai taba yi mata irin wannan kallon ba. Anya kuwa lafiya lau yake? Shigowar mijinta ce ta saka ta mika masa Mahir tana cewa ya duba mata shi. Karɓarsa yayi tare da tofa masa addu'a, lokaci ɗaya barci ya awon gaba da shi. Yace, amma Maryama, me ya sami yaron nan haka? Kuka ya addabe ni da shi. Shine almajira ta yi bara, nace bari in ba da shi. Ki ba da shi kuma Maryama, anya ko kin san me ke fitowa daga bakinki? Yaron nan fatin da ya nuna yana tsoron almajirai, kamata yayi ki guji tayar masa da hankali da sunan almajirai. Ba a tsorata ka da abin da kake tsoro, dan babu wuya mutum ya rasa ransa. Wasu kuma daga haka iskokai ke samun damar shiga jikinsu, musamman Mahir, ni yau ya tayar min da hankali sosai, ban taba ganin sa irin wannan yanayin ba. Shiru Maryamu ta yi, dan ko da wasa bata faɗi abin da ta aikata ba, wato kyautar Mahir da ta baiwa almajira. Tun daga ranar da wannan lamarin ya faru, Mahir ya daina wannan azababban kukan, sai kuma sabbin al'amura suka sako kai. Dukkan abin da Mahir ya nuna baya so, kama daga abinci ne ko abin sha, to fa in dai aka yi shi sai ya lalace. Tun mahaifiyarsa bata gane ba, har ya kai ta fahimci me ke faruwa. Amma tsoro ya hana ta sanar da mahaifinsa abin da ke faruwa. Bayan an yaye Mahir, makaranta allo aka kai shi. Abin mamaki, ya fi kowane yaro saurin shanye karatu da an biya masa. Sai dai wata babbar matsala ta kunno kai ita ce, Mahir baya haɗa inuwa ɗaya da mace, kowace iri ce. Sau da dama yara mata na so su yi wasa tare, amma baya sakar musu fuska. Akwai ranar da wata yarinya ta ja shi faɗa, ana tashi daga makaranta ta tare shi, suka sanya takalminsu suka yi masa taron dangi suka zane shi. Bai yi kuka ba, sai dai a lokacin idanuwansa sun yi jajar, sai faman huci yake yi yana zazzare idanuwa. Mahaifiyarsa na ganin sa a haka ta san akwai matsala. Da sauri ta tare shi tana tambayar lafiya, shiru yayi tare da samun gefen tabarma ya zauna yana zazzare idanuwa. Sai da ya ga da gaske bugunsa za ta yi, sannan ya sanar da ita abin da ya faru. Ikon Allah, Mahir, mata kake tsayawa suna dukanka kamar dai ba namiji ba, mutuwa za ta yi. Mahir ya faɗa kai tsaye, kada in sake jin ka faɗi wannan maganar, ba a cewa mutum zai mutu. Sai dai idan ramawa za ka yi to kawai ka rama, amma ka daina faɗar wannan maganar kaji. Bai sake tankawa ba, don tun tashinsa muskili ne, magana bata dame shi ba. Ko sanadin ciwon da ke ɗawainiya da shi ne oho. Washe gari tun da asuba suka ji makwabtansu an fasa makokin cewa Rabi'a ta mutu. A rikice mahaifiyar Mahir take kallon sa, gabanta na dukan uku uku. Shi kuma sai gani ta yi ya kece da dariya. Umma, dama na faɗa miki Rabi'a mutuwa za ta yi. Malam, fito mun shiga uku, yaron nan ya janyo mana musibar da ba za mu iya tarewa ba. Sun kashe Rabi. Ta karasa maganar a gegece. Ban fahimci me kike nufi ba, wane ne ya kashe Rabin? Malam, Mahir ne. Ras gaban sa ya yanke ya faɗi. Ki nutsi Maryama, ki nutsi kin ji, ki yi min bayanin dukkan abin da ke faruwa. Da kyar ta iya tattara nutsuwarta, hawaye na ban fuskarta, ta yi wa mijinta bayanin abin da ya faru jiya. Tamkar kazar da aka jefa da gishiri haka malam ya miƙe tare da isa inda matarsa take. Maryama, ki nutsi ki daina wannan koke-koken, kada ki yadda wani ya san abin da ya faru a tsakaninsu. Mu ɗauki wannan a matsayin ƙaddara daga Ubangiji, don babu mai yi sai Allah. Wani bai isa ya kashe wani ba har sai kwanan mutum ya zo ƙarshe. Don haka ki daina faɗin Mahir ya kashe Rabi, mu bar wa Allah komai, na san yana sane da mu. Bai manta da mu ba kuma. Haka aka gama zaman makokin Rabi, kowa na mamakin irin mutuwar da ta yi, domin babu ciwo, sai dai aka waye gari aka ga gawarta. Ko da yake ba mamaki da ikon Allah. A kwana a tashi Mahir na ƙara girma har ta kai an sa shi a makarantar boko, inda kuma a lokacin ne aka haifa masa kanwa wato Siyama. Abubuwa da dama sun faru, ciki akwai mutuwar yara mata bila adadin, har ta kai wasu sun fara zargin Mahir, don sun lura duk wata yarinya da sa'insa za ta haɗa su, to da gari ya waye sai dai a tarar da gawarta. Nan fa iyaye suka hana 'ya'yansu mu'amala da Mahir, har ta kai ta kawo Mahir bai da wani aboki ko a makaranta, shi kaɗai yake rayuwarsa. Wannan abu bai damu Mahir ba, domin dama can baya son hayaniya. Ko alama ko kaɗan yanayin ciwon sa bai cika son yin magana ba, sai dai idan abu ya kai matuƙa zaka ji yana magana. Maryamu ta rasa kwanciyar hankali tun bayan fahimtar halin da Mahir yake ciki. A duk lokacin ta nufi mijinta za ta sanar da shi haƙiƙanin gaskiya, sai ta ji tamkar an ɗaure mata baki. Ta kasa furta ko kalma ɗaya ce, daga ƙarshe ma sai ta ji ta manta da ainihin abin da ya assasa allurar Mahir. Babbar matsalar da ta ɗaga hankulan mahaifinsa ita ce lokacin yana makarantar sakandare, wata budurwa mai suna Umma ta nuna masa so, shi kuma baya kula ta. Bayan an tada su a makaranta, Umma ta biyo shi har gida. Nan fa abin da bai taɓa faruwa ba ya faru. Kan Mahir ne ya karye, ga wasu irin yawuna da lala. Idanuwansa sun birkice sun yi sama.
Yana fitowa daga ɗaki ya shaƙi ɗiyar mutane yana ƙoƙarin raba ta da duniyar. Inda Allah ya taimaki al'amarin shine mahaifinsa yana gida, nan fa suka samu da ƙyar suka ɓamɓare Ummu da ta jima da suma. Tun daga wannan rana da Mahir ya fara haka, to fa duk sanda mace za ta shishige masa ta dinga nuna masa soyayya, to zai canja daga ainihin Mahir zuwa wata siffa ta daban. Magani ake nema masa babu dare babu rana, amma kullum lalurarsa sai godiya daga Allah. Mahaifin Mahir jajirtaccen namiji ne, don haka bai yi sanya ba ganin Mahir ya samu ilimi duk da lalurar da yake fama da ita. Yana gama sakandare mahaifinsa ya tura shi makarantar gaba ya yi NCE. Mutanen unguwa kuwa kowa da abin da yake faɗa game da ciwon Mahir, musamman da suka lura mace ce bai yadda ta raɓe shi ba. Nan wasu suka fara zargin anya ba aljana ce ta aure shi ba kuwa. A ɓangaren Sharifa kuwa daskarewa ta yi don bata ga lokacin da Zauje iso inda suke ba, sai dai ganinsa suka yi ya ɗauki macijin. Shi abokin tafiya daɗi gare shi, musamman idan ka san zaka shigo irin wannan wurin mai sarƙaƙiya. Kamata ya yi ku sanar da ni, ba wai ku kama hanya ku taho ba. Yanzu da ban zo ba kun san me zai faru? To wa ya faɗa maka mun taho nan ɗin? Cikin kuskurewa ya ɗago kai suka yi ido biyu da Sharifa, gabanta ne ya tsananta faɗuwa. Ganin ainihin idanun Zauj sak irin na macijin da ta gani a cikin barcinta. Kin ga uwar 'yan tambaye-tambaye, tunda dai Allah ya cece mu sai ya ida ƙarasawa da mu. Sharifa ta sha jinin jikinta har suka bar wurin gabanta bai daina faɗuwa ba. Bayan sun gama abin da suke yi gida suka dawo lokacin har an ƙarasa abincin rana. Latifa ce ke cin abinci hankalinta kwance, inda Sharifa ta kasa yin koda loma ɗaya ce. Kwata-kwata hankalinta baya jikinta. Wai ke lafiyar ki ko Sharifa? Latifa ta faɗa tare da dafa kafaɗarta. Latifa, komai ma ya faru, ban gane me kike nufi ba. Idan na faɗa miki idanun Zauj da na macijin da ya biyo ni ɗazu iri ɗaya ne zaki yadda? Sharifa ta ƙarasa maganar tamkar za ta yi kuka. Wai Sharifa, me yasa kike son ki riƙa tayarwa da kanki hankali a banza? Bawan Allah nan fa mutum ne irin ki, amma na ga sai ƙoƙari kike yi ki rikitawa kanki tunani. Sharifa, dan Allah ki riƙa yi masa kyakkyawar fahimta. Babu yanda Sharifa ta iya, haka ta haƙura da abin da ke damunta, amma ta yi alƙawarin ko za ta rasa rayuwarta sai ta raba Zauj da Latifa. Kamar yadda ya ce haka ya zo suka shiga cikin kasuwa. Tafiya suke yi suna cike da farin ciki, hatta Sharifa samun kanta ta yi cike da annashuwa ganin yanayin kasuwar komai gwanin burgewa ne. Duk inda ka sa ido kaya ne masu kyau da ɗaukar idanu, kama daga tukwanen ƙasa da tanda da dai sauran kayan amfani. Akan hanyar ta dawowa ma Zauj ya yi musu siyayya mai tarin yawa, tsire, balangu da kuma kayan marmari. Bayan sun dawo gida nan suka hau cin abin da suka dawo da shi, amma sam Sharifa ta kasa cin komai dan ita fa bata yadda Zauj mutum ba ne. Latifa kuwa kusan ita ce ta ci rabin kayan, sai kuma Zainu ita ma ba a barta a baya ba dan bata yi wasa ba wurin aikawa cikinta. Duk dare sai Latifa ta yi waya da mahaifanta, sannan su raba dare suna hira da masoyinta wato Latif. Sharifa kuwa bata fasa yin mugayen mafarkai ba, yanzu har ta kai farautar rayuwarta ake yi babu kakkautawa. Akwai ranar da ta yi mafarkin zaki ya biyo ta, ya buɗe baki zai haɗiye ta. Ta kauce aka yi sa'a haƙoransa ya karci hannuwanta. A rikice ta farka daga barcin tana waige-waige, sai dai raɗin da ya ziyarci hannunta ya saka ta duba hannun da ke fitar da jini. A gigice ta tayar da su Latifa tana sanar da su abin da ya faru. Kallon raunin suke cike da mamaki ganin da gaske fa ciwo ta ji. Wani kyalle suka samu aka ɗaure ciwon da nufin idan gari ya waye sai su je kemis a duba mata. Kasa komawa bacci ta yi ta lula duniyar tunani. Lokaci ɗaya Zauj ya faɗo mata a rai. Ina tunanin shine ke ƙoƙarin raba ni da rayuwata. Ganin ya shiga rayuwar Latifa. Anya kuwa na yi wa kaina adalci da nake shiga hurumin da babu ruwana a ciki, tunda na fahimta da Latifa ta ƙi fahimta, kamata ya in ƙyale ta. Ba za a yi haka ba domin kaf duniya ba ki da ƙawar da ta kai Latifa. Idan kika bar ta cikin wannan halin tamkar kin ci amanar ta ne. A yanzu idanun Latifa a rufe suke, ba ta ganin kowa sai Zauj, wanda a wurinta tana ƙoƙarin yin wasa da zuciyarsa ne. Sai dai ya wayi gari ya ga babu ita, ta bar garin tunda dama can an saka mata ranar aure da Latif. Ubangiji na roƙe ka kada ka bari Zauj ya cutar da Latifa. Kin kasa fahimtar me nake hango miki Latifa, ban yadda da Zauj ba, gani nake ba mutum ba ne. Ya Allah ka kare mu. Ta karasa maganar da karyayyar zuciya. Yau ma kamar kullum bayan sun dawo daga makaranta, shiryawa suka yi domin bikin ƙawar Zaina ake yi. Al'adar garin idan ana biki amarya ita da ƙawayenta za su bar gidan iyayen amarya a samu wani gida na wata matar aure, a can za su tare su yi zaman su. Tunda suka shiga gidan kowa sai ɗaukin su Sharifa yake yi, kasancewar an san daga birni suke. Sharifa ta kasa sakin jikinta tunda ta tashi yau gabanta ke faɗuwa, duk ta rasa sukuni. Ji ta yi wani katon kadangare ya faɗo saman kanta. Ihu ta fara yi tare da dare-dare a tsakiyar gidan tana neman taimako. Nan fa 'yan mata suka dare cike da tashin hankali, kowa ya ta kansa, wasu kuma tuni Suka bar gidan suka fita samo maza. Latifa duk ta ruɗe ta gigice, a guje ta yi hanyar fita. Sai dai ji ta yi ta ci karo da mutum, wanda hakan ya sa ta ɗago kanta. Yauwa Zauj, ka taimaka mana, ka zo ka fitarwa da Sharifa, kadangare ne ya shige mata cikin kai. Bai tanka mata ba face shigewa da ya cikin gidan ya damƙi kadangaren. Sharifa da ke sume ruwa aka watsa mata ta farfaɗo tare da sauƙi ajiyar zuciya. Bin su take da kallo ɗaya bayan ɗaya. Carab idanunta suka sauka akan Zauj. Gabanta ne ya faɗi ganin kadangaren da ke riƙe a hannunsa hankali kwance. Yunkurawa ta yi ta miƙe zaune tana mayar da numfashi. Yana sakin kadangaren katanga ya haye, suka neme shi suka rasa. Sannu Sharifa, ki iya bakinki, don wannan kadangaren da kike gani wata alama ce ta nuni da cewa kina shiga sabgar da ba a kasa da ke ba. Ki nutsi Sharifa, ki yi wa kanki karatun ta nutsu, ki duba ki ga me kike aikatawa wanda ke janyo miki waɗannan masibin. Faɗa miki ne kawai ban yi ba, amma ko macijin ran nan da na riƙe miki ya zo ya yi miki gargaɗi ne sakamakon shiga harkarsa da kike yi. Daskarewa Sharifa ta yi, ta ma rasa me ke mata daɗi. Tabbas a yanzu ta tabbatar da zaton da take yi akan Zauj cewar ba mutum ba ne. Idan ba haka ba, a ina ya san duka waɗannan abubuwan? Ban fahimta ba kyakkyawa. Kana nufin ana kawo Sharifa hari ne sakamakon shiga sabgar da ba a kasa da ita ba? Kwarai kuwa, ki tambayi ƙawarki ai ta san komai. Kaga Zauj, in dai shiga sabgar da babu ruwa na ce yanzu na fara. Ko ba zan taɓa bari ba har sai na tabbatar da gaskiya ta fito fili, domin shi ramin ƙarya ƙwararre ne. Wani irin murmushi yayi tare da kallon Sharifa, ya ce tabbas kin tarowa kanki faɗan da ba za ki iya tarewa ba. Ki sani ba faɗa da malam ba dare ake gudu. Duk wanda ya dogara ga Allah bai shakar abokin halittarsa. Don haka ka sani a shirye nake in sadaukar da rayuwata wurin ceton rayuwar Latifa. Kada ka yi zaton ban san komai ba, kawai dai ina yi ne kamar ban sani ba, don in ga iyaka gudun ruwan komai, amma ka sani kifi na ganin ka mai jar koma. A yanzu tun tsirewa ya da dariyar da hatta Latifa da ta zama 'yar kallo sai da gabanta ya faɗi. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Sharifa, ni kadangaren bakin tulu ne, a kashe na a kashe tulu, a bar ni kuma in ɓata ruwa. Na zama kabewar saman kabari, ban fito ba sai da na shirya. Ya isa, Latifa ta katse su. Me kuke nufi da waɗannan musayar maganganun da kuke yi? Na rasa menene dalilin da yasa duk in kuka haɗu kamar ku kai wa juna duka. Me haka? Latifa, ba za ki gane ba, dan idon ki a rufe suke, ba ki fahimtar komai a halin yanzu, amma na sani komai daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta. Ihun da suka ji an kurma ne ya saka su kallon 'yan matan da ke taraha. Wata suka hango iska ya buge ta sai faman ihu take yi, kafin su ankara wata ta yanke jiki ta faɗi. Sharifa kallon Zauj take yi cike da tuhuma da mamaki, sai gani ta yi ya sakar mata murmushi mai ɗauke da ma'anoni da dama, tare da daka mata harara ta tilasta mata rufe idanuwanta tare da ambatan sunan Allah. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood